Harin da aka kai wa tashar bincike ta ƙauyen Tamu a ranar Asabar 22 ga watan Oktoba da wanda aka kai a tasha ta biyu ta wannan gari a ranar Litinin 24 ga wata, wanda ya yi sanadin mutuwar 'yan sanda biyu tare da kwashe bindigogi da harsasai, ya sa hukumomin tsaro aikewa da helikwaftoci biyu domin farautar waɗannan mahara, waɗanda bayan shawagi na ɗan takadirin lokaci aka hango su suna ƙoƙarin ɓuya a ƙarƙashin rumfa gab da wata mahaƙar zinare ta bayan fage da ke gabashin ƙauyen Tamu a gundumar Sai, jihar Tilaberi, a cewar sanarwar ta ma'aikatar tsaro. Ruwan wutar da waɗannan jirage suka yi a wurin da abin ya faru ya ba da damar hallaka mutane biyar tare da lalata makaman da suka sata. Shugaban ƙungiyar kare hakkin jama'a ta La Voix des Sans Voix, Alhaji Nasir Saidu, wanda ya yaba da abin da ya kira jajircewar askarawan Nijar, ya yi kiran hukumomi su ƙara jan ɗamara don kakkaɓe 'yan ta'adda daga sassan ƙasar.
Dole ne shi ma gwamnati yanzu ya ƙarfafa matakin ne, kuma ya canza sabon salo, ya daidaita shi da irin yadda dubarorin da suka yi suna kawo hari domin a murkushe wannan abu. Abu ne wanda zai ɗauka lokacin da zai ɗauka, amma insha Allah za a kawo ƙarshen shi tare da goyon bayan 'yan ƙasa da ƙoƙarin da gwamnati yake da irin jajircewa wadda su jami'an tsaro suka yi a cikin dazuka, suna tsaron lahiyar mu, suna tsaron lahiyar ƙasar mu.
Sanarwar ta ƙara da cewa a lokacin da hukumomi suka ziyarci asibitin garin, likitoci sun sanar da mutuwar mutane bakwai, yayin da aka kwantar da mutane 24 da suka ji rauni a asibitin Sai da wasu asibitocin birnin Yamai. Sai dai wasu 'yan fafutuka na ganin buƙatar gudanar da bincike, kasancewar bayanai na cin karo da juna a game da wannan hari, in ji Maikoul Zodi, shugaban ƙungiyar Tournons La Page International.
Zinari a cikin kasa ne yake, akwai mutanen da suke cikin ramuka sun kilga su, kuma aka ce muna wanda suka jimu ga sunan ga cikin likitocin nan ganin Yamai, Hospital National da sai ashi aka kawo su a zube. Akwai iyalin mutane da suke nan tambaya, ba mu gani wane ba, ba mu gani wane ba, za a kilgo mu gani dalla dalla har mutum nawa ne suka rasa rayukansu. Mutanen kawai sun gani dai helicopter biyu suka taso, su ne suka yi bugon nan, suka kai harin nan, to ba a san su wane ne ba, saboda shine muke ce ya kamata a yi bincike a san sojojin mu ne suka yi wannan banna ko sojojin anasaru ne suka yi wannan banna. Abin da ya faru a Tera da hwari, ana so a kwatanta kamar sojojin mu ne suka kashe mutanen Tera. To ko mutanen mu ne, ya kamata a yi bincike a gani responsibility.
A ƙarshen watan Satumban da ya gabata ne hukumomin gundumar Sai suka rufe mahaƙar zinaren garin Tamu da ke wani sashe na keɓaɓɓen gandun dajin Parc National du W, iyakar Nijar da Burkina Faso. A cewar su, matakin na matsayin wani ɓangare na matakan kare al'ummar yankin daga barazanar tsaron da ake fuskanta. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar
Kawowa yanzu dai bayanai na ƙara fitowa fili game da mummunar arangamar da jami'an sojin Najeriya suka yi da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram a yankin ƙaramar hukumar Borgu ta jihar Niger, Najeriya. Ko da yake dai har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, babu wani ƙarin haske daga jami'an tsaron Najeriya akan wannan al'amari da ya faru a ranar Lahadin nan da ta gabata. Amma rahotanni sun tabbatar da cewa mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram kimanin takwas ne sojojin Najeriya suka aika lahira tare da cafke wasu guda biyu, a ciki har da ɗaya daga cikin kwamandojinsu. Kwamishinan kula da harkokin tsaron cikin gida na jihar Niger, Mr. Emmanuel Umar, ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya buƙaci jama'a da su baiwa jami'an tsaron haɗin kai. Shugaban ƙaramar hukumar ta Borgu, Ahmed Baba Suleiman Yomu, ya ce mayaƙan na ƙungiyar Boko Haram sun kai hari ne da nufin kuɓutar da ‘yan uwansu da ke ɗauri a gidan yarin barikin sojin sama da ke garin Wawa a yankin Kainji, kamar yadda ya yi ƙarin bayani.
Kuma zuwan da suka yi shine akwai ainihin mutanensu da ke cikin barikin sojojin ɗin, wanda a tunaninsu su suna ganin za su zo da iyawansu da ƙarfinsu su zo su fishe su. To lokacin da abin ya faru, Ainihin su mutanen Boko Haram ɗin sun zo da motoci ne, kuma suka sa kayan su cikin motoci kamar waɗanda suka ɗauko fasinja. Da suka kamo hanya suka shigo, to Allah ya taimaka su ma sojojin sama suna da bayanin abin da ke faruwa, ba su zauna ba. A lokacin da ainihin mutanen nan suka yi arangama na shigowa, sai suka nuna alamunsu da sake wuta daban-daban daban. To shi kuma sojojin nan na kasa da yake su ma dama suna a kasa a shirye, sai suka yi musayan wuta tsakaninsu da waɗannan mutane.
Amma ba su samu sun kai gidan yarin da suka yi hari ba su 'yan Boko Haram.
Su ko kusa da kaiwa ba su yi ba. Sojojin na sun yi ba ta kashi, sun fatattaka su.
Tuni dai gwamnatin jihar Niger ta yi kira ga jama'a da su kwantar da hankali. Ahmad Ibrahim Matane shine sakataren gwamnatin jihar Niger.
An ƙara ɗaukar waɗansu tsaron matakai ba ma a ƙauyuka ba, har da cikin biranenmu. Kuma kamar yadda ka sani, suna nan jama'an tsaro, goyon bayan da ya kamata gwamnati ta bayar. Mai girma gwamnan jihar Niger ya ƙara jaddada wannan.
Wannan al'amari dai yana zuwa ne ƙasa da mako ɗaya da gargaɗin ƙasar Amurka ga Najeriya akan barazanar hare-hare na 'yan ta'adda a birnin Abuja, fadar gwamnatin Najeriya, da ma wasu jihohi da ke kusa da Abujan. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
Shaidan gani da ido a wannan yanki da ya nemi mu ɓoye sunansa don matakai irin na tsaro ya mana ƙarin bayani.
Abin da yake faruwa gabacin Shinkafi haka ne, sanadiyar harin da jami'an tsaro suka kai ma ƙasar gumin ɗan ta'addar nan Bello Turji da ke da mazauna a garin Fakai ta ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi. Haka wannan abu ya faru, an tarwatsa wani sashe na gidan shi, sannan kuma an kashe mutanen shi. Dangane da kuma harin da an ka kai shi can gabacin ma Shinkafi ne shi ma, irin ƙauyuka su Gambiro je na Kalage, irin su Tungan Nasarawa da Awala. Lalle tabbas ni akwai ƙaunata wadda take aure can, don koyo da safe mun yi magana da ita sa. To lalle ta tabbatar man da cewa wajejen su ne ake wannan abin ga, saboda akwai dabobi can ta su, akwai wani yaron shi Bello Turji wanda a can kuma can an kaje, kuma ana dai ta farmaka irin haka, kuma ana samun nasara gaskiya.
Yayin da jiragen yaƙin Najeriya ke ci gaba da babbake sansanonin 'yan bindigar a cikin daji, akwai kuma abin da ya biyo baya.
Macen lambar da sojojin saman na yi ma waɗanga mutane, to dama ita abin da yake faruwa, hanyar Shinkafi ita ce hanya mafi sauƙi wadda idan su 'yan ta'adda sun ka gabatar da miyagun ayyukansu, to hankalin kowa zai tashi, hankalin gwamnatin jihar Zamfara zai tashi, saboda hanya ce wadda ita ɗaya ce tilo babban hanya wadda za ka bi ta kai ka babban birnin jihar Zamfara, wadda za ta kai ka Ƙauran Namoda, ko kuma za ka je Zurmi, ko kuma za ka tai Talata Mafara daga nan Shinkafi, ko kuma ka fito daga Isa ko Sabon Birni. To wannan hanyoyi su dai ne jiya kuma a gen su waɗannan barayi sun ka rinka hitowa, kuma gaskiya masha Allahu jami'an tsaro suna ƙoƙari, sojojin ƙasa sun tara su, ana ba ta kashi tsakanin su da jami'an tsaro. In an ka taho nan ne barayin sun karo yawa ga hanya, sojoji da sun taho su buɗa kuma su kauce, haka dai an ka kama yi. Sai daga ma ƙarshe ne da marece marece ɗin nan mutanen mu waɗanda suke aiki irin Gusau sun dawo, Allah aiko masa wurin nan ibtila'i kafin jami'an tsaro su kawo jiki wurin sun yi awon gaba da mota uku.
Jami'an sojin saman Najeriya sun tabbatar min da cewar dakarunsu a halin yanzu na can na kai farmaki a sansanoni daban-daban a jihar Zamfara da ma wasu shiyoyi a yankin arewa maso yammacin Najeriya. To ko me mutanen jihar Zamfara ke cewa kan wannan farmaki?
Sunana Baban Yusuf Gusau. Kai wa Turji ko yaran Turji hari sun ɗan yi ƙoƙari kaɗan. Ɓangare na biyu kuma, tun da gwamnati ta san inda Turji yake da yara ne, in dai har tana son ta ga ƙarshen shi kuma a samu zaman lafiya, me zai hana a tura wadataccen sojoji ta ƙasa su je a yi ba ta kashi domin wannan lamari ya kai ƙarshe?
Wannan hari da aka kai ma shi tawaga shi Bello Turji, wanda har ya kai ga ritsa wani daga cikin ɗan uwansa. To dama wannan abun da ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta yi ne.
Hassan Mai na Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
That the 2023 electioneering would soon commence. It's important that I also reiterate that Nigerian Army under my watch remains loyal to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria on behalf of the officers and soldiers of Nigerian Army.
Babban hafsan hafsoshin mayaƙan Najeriya kenan, Laftanar General Faruk Yahaya, ke bayanin cewar kwanan nan za a fara hada-hadar babban zaɓe na shekara ta 2023. Yana da kyau a jaddada cewar rundunar sojojin Najeriya za ta ci gaba da kasancewa mai biyayya ga kundin tsarin mulkin Najeriya. A madadin hafsoshi da sojojin Najeriya baki ɗaya, ina jaddada ƙudurinmu na ci gaba da kare 'yanci da ɗiyaucin Najeriya, sannan za mu ci gaba da aiki tare da sauran rundunonin sojoji da ma hukumomin tsaro wurin samar da kyakkyawan yanayi na gudanar da shi wannan zaɓe. General Faruk Yahaya kazalika ya kuma ja kunnen masu rura wutar rikici a sassa daban-daban na ƙasar nan.
Let me seize this opportunity to advise those fueling crisis in various parts of the country to desist.
Ya ce bari in yi amfani da wannan dama wurin yin gargaɗi ga masu rura wutar rikici a sassa daban-daban na Najeriya da su yi wa kansu ƙiyamun laili, domin kuwa rundunar sojin Najeriya cikin ikon da kundin tsarin mulkin Najeriya ya bata za ta ci gaba da tabbatar da cewar duk 'yan ƙasa masu bin doka suna gudanar da harkokinsu ba tare da tsoro ko fargaba ba. Tuni dai masu ruwa da tsaki irin su Bashir Dan Musa ke ganin wannan mataki na rundunar mayaƙan Najeriya abu ne da ya dace.
Ya kamata duk mutanen da ke da wasu aƙida na neman tada zaune tsaye a ƙasar nan, to ya kamata su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su mai da makamansu a cikin kube. Yanzu ba lokaci ba ne za a ja hankalin jama'a na ɓatanci ko kuma ƙoƙari a ga cewa an kawo fitina a cikin al'umma. Wannan abu da tsaro ta yi ya yi daidai, kuma aikin ta ne akan ta haka. Kuma abin da yasa nake goyon bayan ta haka, wato daga baya bayan nan ta tashi sosai, ta himmatu sosai wajen ganin cewa ta murƙushe wayannan ta'addancin da ake sako-sako da lunguna-lunguna a arewacin ƙasar nan, tumbana arewa maso yamma. Kuma ina ganin cewa idan suka ci gaba da wannan yunkurin da suke yi, ina ganin za a ƙara samun sauƙi sosai ɓangaren tsaro. Saboda za a sake samun natsuwa wajen aiwatar da zaɓen da ake son a yi na shekara mai zuwa 2023. Kuma idan ta ci gaba da wannan abin take na yanzu, za a samu za a sauƙi, kuma aka samu sauƙi za a yi yin zaɓe cikin lumana a wuraren da ake ganin cewa zaɓen yana iya gagara a yanzu.
Yanzu dai abin jira a gani shine irin ƙarin rawa da sojojin za su taka wurin taimakawa hukumar faran hula domin gudanar da babban zaɓen a daidai lokacin da sassa daban-daban na Najeriya ke ci gaba da fuskantar ƙalubalen tsaro. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja.